Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, ya kai gaisuwar ta'aziyar rasuwar marigayi mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello. Da yake isar da saƙon ta'aziyar a fadar marigayin da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari ya bayyana rashin basaraken a matsayin babban rashi ga ilahirin al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Ya bayyana marigayin a matsayin jigo wajen gina rayuwar al'umma da kuma haɗa kawunansu.
A madadin mai girma tsohon gwamna kuma sanata Marafa Sokoto, Alhaji Abdulaziz Yari, ya umarce mu da mu zo domin mu isar da saƙon ta'aziyyar shi zuwa ga wannan masarauta ta Gusau da kuma al'ummar jihar Zamfara bisa ga rashin baya cikin ƙasa. Sai ya ba da umarnin cewa mu gaggauta mu zo domin mu gabatar da wannan ta'aziyya zuwa gare mu. Muna roƙon Allah shi jiƙan mai martaba, Allah shi yahe mashi, Allah sai ya huta. Da dukkan sauran magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah shi ji kansu da rahama, shi yafe musu. Muna roƙon Allah shi sa mu kuma da muka rage mu cika da imani.
Da yake amsa gaisuwa a madadin masarautar Gusau da iyalan marigayin, Sarkin Gabas na Gusau, Alhaji Bashir Kabir Ɗanbaba, ya gode wa sanatan bisa kulawarsa ga iyalan marigayin.
A madadin masarautar Gusau, muna godiya gare shi bisa ga irin kulawa da ya yi ga iyalin marigayi mai martaba. Allah ya saka da alheri. Yadda kun ka zo lahiya, Allah ya maishe ku gida. Shi kuma inda yake, Allah ya dawo da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanata Abdulaziz Yari, wanda tsohon shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Zamfara ta Tsakiya, Alhaji Sani Ahmad Gwamna Mayanci, ya wakilta, ya gabatar da gudunmawar kuɗi naira miliyan 5 da kayan abinci buhu 120 da suka ƙunshi shinkafa 50 da gero 20 da masara 30 da kuma semovita 20. Daga cikin waɗanda suka wakilci Sanata Yari sun haɗa da kwamishina mai wakiltar jihar Zamfara a ma'aikatar raba daidai ta ƙasa, Alhaji Sani Garba General, da tsohon kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Muhammad Birnin Magaji, da takwaransa Alhaji Umar Jibu Bukkuyum da sauransu. Tawagar ta kuma kai gaisuwar ta'aziyar rasuwar marigayiya Hajiya Mai Nono Dan Ali Ali, yaya ga sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima. Marigayiyar mai shekaru 82 ta rasu a ranar Talatar da ta gabata bayan ta yi fama da gajeruwar jinya. Wakilin kamfanin dillancin labarai na Ɗanfako Media, Ɗahiru Sama'ila Mafara, wanda ke cikin tawagar, ya ce tawagar ta ƙunshi mutane 22 da suka hada da tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC da masu ci yanzu da sauran jigajigan jam'iyyar.